Assalamu alaikum jama'a masu saurare. Barkanmu da kasancewa a gidan wannan talabishin na mai albarka na Bahaushe TV ɗan Hausa. Yau ma kamar kullum a cikin wannan gidan talabishin na mai albarka na Bahaushe TV za ku ji yadda kotun shari'ar musulunci wadda ke jihar Kano Dabo ta ba da umarni da a kamo Dauda Kahutu Rarara tare da shi da babban furodusan nan, wato ko Abubakar Mai Shadda. Gidan rediyon Freedom Radio ne ya wallafa wannan labari cewa kotun shari'ar musulunci wadda ke zaune a jihar Kano Dabo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sarki Yola ne ya ba da umarni cewa da a kamo wannan babban mawaƙi da kuma wannan babban furodusa muddin ba su mika kansu a gaban kotu ba. Dauda Kahutu Rarara, wanda hukumar kare haƙƙin bil'adama ce take zarginsa bisa ɓoye matar aure da kuma amfani da ita a cikin sabuwar waƙarsa mai suna Jiha Ta Ce. Inda mijin wannan mata mai suna Malam Abdulkadir Indabawa ya kai wa hukumar ƙara da cewa yana zargin mawaƙin ne da ya ɗaukar masa mata kuma har ya sa ta a cikin waƙa. A nan wannan shiri zai dasa aya, ku biyo mu a shirinmu na gaba yadda za ku ji an yi wannan zaman kotu ne ko ba a yi ba, ko kuma idan an yi ya ta kasance. Mun gode.